Yi magana ta akan Abba Gida Gida. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ko za a daure na akan tafarkin gaskiya nake tafiya. Abba Gida Gida ba azzalumi bane, kuma Abba Gida Gida mutum ne, kuma Abba Gida Gida mutum ne na gari. Ba na tafiya da wulakantattun mutane. Idan azzalumi ne kai ko wulakantacce ne kai, idan ka ishe ni kallo, Allah Ubangiji ya ɗaure na, baka da kuɗi, baka da alfarmar da zan biye maka. Abba ba shi da matsala, kuma Abba ba shi da problem. Ko me za ku ce min akan na tsani Abba ko na haushin Abba, ba zan yadda ba, saboda ba ku kuka sani in kaunace shi ba da farko. Abba, wa'anda suke tare da shi, cabinet ɗinsa na jikinsa, wasunsu su ma su ne azzaluman mutane, su ne mugwaye, suke so su kai Abba Gida Gida ƙasa. Na jikinsa wasu daga cikinsu su ma su ne suke so su tozarta wannan bawan Allah. Ba komai bane ba. Ba wanda yake bani ci da sha. Allah da ya halicce ni ayye alkawari, in dai na halicce ka ne maka baki, ba zan hana ka ci da sha ba. Shi yake kula da ni da rayuwata da komai da komai da yake faruwa. Kuma insha Allahu bijahi sayyidul wara, Allah sai ya tona muku asiri. Duk wanda suke haɗo wannan abin, in ban da lalacewar rayuwar duniya, wai ni kunya nake ji. Kamar ni Murja a cikin garin Kano a zauna a ita cece ku ce wai a kaina tsami basir. In a wani tunanin ake, ni kunya nake ji wallahi. Gani yadda na ɗauki Kano da girma, Kano ta wuce ajin tsayawa akan wata Murjawa cece ni ne aka yi ni dan durin uwata. Ni kamar ni, wallahi da ba da ni ake yin wannan abun ba, ko in ba da yanzu na kawo ƙarshen sa ba, Allah ya tsina, domin yarfi ne a ce wai mutanen Kano su ta cece akan Murja. Ba ni da buri illa kullum in zauna a gida in ta kallon Indiya fassara Hausa. In na fito kasuwanci na ya fito da ni wai a kaina. Wace ce ni? Yarfi, yarfa garin ake, yarfa gari kuke, yarfa mu kuke. Ana kaza kaza a kaina, ana wani wane ne wane ne a kaina. Wannan abin yarfi ne, zubar da mutunci ne wallahi Allah. In tunani kuke Murja ta kai, to wallahi ban kai ba, amma kun sa ana kallon na kai. Akwai asarar da tafi a tsara har a dinga babu yanda Kano za su yi da ni. Kano uban wace ce ni a cikin garin Kano? Na rantse da Allah, wannan yarfa ni kuke, yarfa kuma garin kuke. Kai kuma Abba, Ubangiji Allah subhanahu wa ta'ala ya kare ka. Kumbiya kumbiya ce aka kullo ta a ce Abba yana nema na kaza da kaza kaza da kaza dan a shiga tsakanin mu. An yi tunanin wani abin ne a tsakani ko ka mun wani kaza. Tun da nake da Abba, in ya taba bani ₦5, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ɗaurai na. Kuma sannan Abba, koda a ce ni Murja ban taɓa yin wani abu akan Abba Gida Gida ba, ina da kuma iyarsa ce ni, ina da haƙƙi a kansa tunda shine gwamna na a Kano. In aka yi wani abun ba ma ni ba wanda bai dace ba, dole i fito ya ce kaza a cikin garin Kano. Don haka ba ya siyasa ba ce ba ni. To kuma dama tun na faɗa ba 'yar siyasa ba ce ni, zan kuma faɗi, ni Abba Gida Gida na zo in dangwalawa a cikin garin Kano, kuma na dangwala mai, na ci gaba da tafiya ta, kuma na daina zuwa dangwalan. Duk abin da ya shafi 'yan siyasa babu ruwana da shi, kuma duk wanda ya kuma tsani a cikin shi, Allah ya isa ban yafe mai babba. Na siyasa in ma ina ana zargin ina yi a da ne, yanzu na fita da siyasa, ba na siyasa, ba na tare da uban kowa sama da Annabi.
Kaza ana ta turo min wannan magana, maganar ƙarya ce, billahi allazi la ilaha illa huwa. Duk wanda ya duba page ɗina, idan ka kalli posting ɗina, ban yi posting ba sai May ɗin nan on 17 wajen 12 ma, sai da ya kwana 17 sannan na fara posting a cikin account ɗina. Aka ce wancan April, wancan watan da ya wuce, aka ce 16 daga shi komai zai clearing, kar in hau media, kar in kaza, sai an gama shari'a 16 ga wannan watan namu da ya wuce, kafin mu shiga wannan watan May, 16 ga shi. Na ce to babu damuwa, ni me a cikin wannan? Na tafi kawai sabgar rayuwa ta nake, al'amurori na, ba ruwa na da media, ba abin da ya dame ni da ita. Sai da lokacin yayi, sai na tuntuɓi waya, na ce ya maganan nan kuwa? Gashi yau 16 ta shiga, gashi ma har 17 tana ƙoƙarin shiga, ban ji wani abai. Aka ce eh, an yi magana da alƙalai da wane ne, lauyoyi, kaza da kaza kaza da kaza, an yi kaza, sun ce a bari sai wannan watan Mai sannan za a yi. Sai na ce wannan abun ya yi yawa, ai in haka ne ni gwara kawai na koma na san cewa ba a waje nake ba, me zan yi da wani social media? To tunda ba ka yi, kana neman kuɗin ka, ba za ka fita neman kuɗin ka ba, ba za ka buɗe shagon ka ba, ba wanda yake baka kuɗi, ba wanda yake maka kaza, babu komai.
Na ce to menene a ciki a maida ni? Na haƙura in dai haka shine belin, ba na so. Sai lauyoyin ga kanan ku lauyoyin sai suka ce ai wannan duk abu ne iska ne kaza kaza, zaki iya yin posting ɗinki, zaki iya yi, amma karki posting ɗin da zai janyo jeje ku ce ku ce, karki saba ka'ida ko karki kaza ko wani abu. Sai na ce ma ni ga baki ɗaya na haƙura da posting ɗin, ba ma na son shi. Na bari, ban dawo posting ba sai da 17 ga wannan watan ta shiga na May. Ga account ina nan, a zo a duba shi. Na kira waya na ce ya ake batun case ɗin nan kaza da kaza. To dama before wannan lokacin an yi magana akan cewar idan on 16 ya yi na watan wannan watan da muke ciki na May, in Allah ya yarda komai ya wuce, zan ci gaba da rayuwa ta freedom irin ta kowa da kowa. Ni kuma kafin wannan lokacin, tun da mun gama komai, ba ni da issue da kowa. Wallahi Allah, ko Qur'ani dai na dafa izu fi 60, ba ni da issue da kowa a wannan lokacin, saboda ni ga yanda ake da ni. In yi haƙuri zuwa wannan watan May 16 ga shi, wannan watan 16 ga shi, in 16 ga wannan watan ya zo mun gama da kowa, ba ni da sauran case da kowa. Salin alin na nemi biza ta, na komai da komai. Lokacin yana yi dutch, ba ni da case da kowa. Na bar cikin garin Kano. Barin kuma da na bari ne har abada, har abadan abadina na yi wannan barin da na yi tafiya ta, na taka kafata. Wanda ya damu da inda zai ganni, in yana da international passport ko yana da kati, ya biyo ni ya tafi. Wallahi azimu, da na san cewar bayan na bar Kano za a zo da wannan maganar, idan na tafi daga cikin garin Kano, Allah kar ka ban abin da nake nema duniya da lahira. An yaudare ni, an yaudare ni da cewa komai ya wuce, na bar cikin garin Kano, sai da na tafi a zo a ce wai kaza, wai kaza, wai kaza. Ubangiji Allah ya bani yadda zan yi darajar Annabi da Qur'ani, sai na dawo yana duro cikin garin Kano. Kuma abu abin bana neman komai a cikin garin, abin da zai kawo ni wannan case ɗin ne zai kawo ni in yi magana akan cewa menene kuma bayan na tafi aka shigo da kaza. Ku dai mahasada, kun yi asara, kun yi asara. Na rantse da Allah, kuma ana bani kunya a cikin garin Kano. Wai kamar ni Murja a zauna ana wani cece kuce a kai na, wace ce ni? Shirman banza, shirman wofi.